Na rantse da Allah, shekaru 20 ba haka shugaba Bala Lau yake ba. Wallahi ba haka yake ba. Yawa wajen gudanar da al'amura. To ya dawo ya yi tunanin kansa, ya yi tunanin sunna, ya yi tunanin makoman mutanensa, ya yi tunanin makomar ƙungiyar Izala, ya yi tunanin makomar al'ummar da suke binsa. Na rantse da Allah, shekara 20 baya, shekara 15 ma kai, wallahi ba haka Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ba haka yake ba. Yawa an samu zamiya ne. To ya dawo ya yi tunanin kansa, ya yi tunanin sunna, ya yi tunanin yadda wato ainihin aka so a mana ƙofar rago ta hanyarsu, su dawo su gyara. Yawa in tunanin siyasa ake yi, ku tsayar mana da ɗan takara a cikinku, ku fitar da jam'iyya, ku je ku yi rijista, a tsayar mana da ɗan takara a cikin malamai da aramomi da ake da su. Wallahi tallahi za mu mara musu baya. Wannan matsalan ta ƙare, amma a daina kawo mana matsaloli cikin sunna, a daina kawo mana matsaloli cikin sunna, shi ne kawai. Yawa yau wane fito ya zo ya ce kaza, wane fito ya zo ya ce kaza, in mun yi magana a ce an musu rashin kunya, in an yi magana a ce kuna koyawa masu tasowa kaza kaza. Alhalin fa irin wannan sunnan su kansu a kansa suke. Yawa irin wannan sunnan su ma a kansa suke. So saboda haka wannan ita ce matsalar, ba wani abu ba. In aka gyara, wallahi za mu kame bakinmu. Ana gyarawa ya zama da babu wata matsala, shikenan. Kada mu waiwaya mu ga shugaba tare da hoton wani dan bid'a. Kada mu waiwaya mu ga shugaba tare da bidiyon wani dan bid'a. Kada mu waiwaya mu ga shugabanmu a wajen mene, mu ga shugaba, mu ga sakatare a wajen dina. Yawa ana kiɗa suna zaune a wajen. Kada mu ga wannan, dan in mun gani za mu yi magana. To waɗannan abubuwan su cire su a cikin tafiyar, dama ba sa cikin tafiyar, baya cikin rules and regulation da yake ƙarƙashin tafiyar Izala. A cire waɗannan a yi gyara, a cire waɗannan a yi gyara. Idan an cire su aka yi gyara, bakinmu zai yi shiru. Yawa za mu koma muna faɗa da ƙungiyanci tsantsagwaryanta har jama'a su gane. Yawa so saboda haka haƙuri za ku yi. Magana da ake akan ana attacking ɗin manyan malamai, ana wane ne wane ne, manyan malaman su nawa ne? Sai ku duba su waye waɗanda ake attacking ɗinsu, me yasa ake attacking ɗinsu, shin su suka jawo wani abu suka yi ko kuma yaya? Duk wanda ka tambayi kanka, su suka jawo ake attacking ɗinsu. Duk wanda bai yi wani abu ba, babu wanda zai attacking ɗinsa. Ai ba su kaɗai ne malaman a cikin tafiyar Izalan ba. Sheikh Abubakar Giro Argungun har ya rasu ba wanda ya taɓa attacking ɗinsa a cikin matasan malamai ne. Saboda me? Saboda yana tafiya ne alal jadda, baya wasa, baya wasa. Wannan kenan. So saboda haka usulubin karantarwa shine magana na ƙarshe wanda zan yi magana a kansa. Usulubin karantarwa, idan mutum ya saba wa sunna, ba lalle ne dole sai an bi irin abin da kai kake ganin daidai ba ne ba. Idan mutum ya saba wa sunna ko ya shigo da wani abu wanda ya saba wa aqida, to ana iya masa raddi, ko ta zamo mai zafi ko ta zamo mai sanyi. Kuma wannan ita ce tafiyar da shi kanshi sakatare yake tafiya akai. To idan ka ce wannan taratsi ne, ko ka ce irin karantar wanda shi Dr. Idris yayi shi ma taratsi ne, to wannan me matsayinsa? To me matsayin wannan shi kuma? Bari ka ji audio din domin mu yi hukunci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. In ka kira shi da suna Dr. Taratsi, to ga sakataren Taratsi a nan wajen shi ma. Allah ya samu dace.
Duk da babu hadisi, ai Imamu Maliki sanda aka dake shi da sanda hannunsa ya ciwo, bai iya dagowa haka, to shine sai ya to kai wai dake da sanda, to za ka daku da sanda ko a lahira. Wai sai ga shi kawai an aiko wa mutanen sakula, an ce wai a daina ɗora dama akan hagu, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan daga nan kawai sai aka daina. Ana yin sallama guda biyu wai rana ɗaya, sai ga sakula wai an ce kada a ƙara daga yau. Wai daga yau maganan sallama biyu ta riga ta ƙare, doka ne daga national headquarter, wai dole sai dai kai sallama guda ɗaya. Wai dan ma a ba mu haushi, wai har da wani rangaji rangaji ake, wai sai ayi wani rangaji, assalamu alaikum. To na ji ka bani haushi ka zama dan bidiya, sai me?
Kaji? Kaji? Na ji ka bani haushi ka zama ɗan bid'a. Sallama ɗaya aƙida ce ko kuma far'iyya ce? Tana layin aqdiyya ce ko kuma tana layin far'iyyat ne? Yanzu saboda Sheikh Kabir Haruna Gombe a nan ya ce na ji ka yi sallama ɗaya ka bani haushi ka zama ɗan bid'a. Wannan taratsi ne?
Ko kuma wannan shi daidaito ne? Wannan fa ana faɗa ne wa 'yan izalan Jos, dukkaninsu izalai izalai ne bi misra'iha guda biyu. 'Yan izalan Jos ne suke ganin cewa sallama ɗaya za a yi, saboda haka wanda ya yi sallama ɗaya a fahimtar malam a wancan lokacin ya zama ɗan bid'a. Gashi nan da bakinsa ya faɗa, na ji ka yi sallama ɗaya ka zama ɗan bid'a, ka bani haushi. Yanzu ya kira 'yan izalan Jos da suna 'yan bid'a kenan. Na rantse da Allah, ni ban taɓa ganin 'yan izalan Jos a matsayin 'yan bid'a ba. Kai, akwai lokacin da malam shi da kansa yana karatu, aka yi magana akan suka ce ya ce musu 'yan bid'a, ya ce a'a, shi bai faɗa musu su 'yan bid'a ba ne ba, saboda akwai dawabi tabdi. Kai, a yanzu haka akwai ɗaya daga cikin dattijanmu na majalisi wanda muke da sabanin fahimta da shi, shi yana ganin 'yan izala 'yan bid'a ne. Wallahi ya kira ni na tabbatar masa da cewa ni a fahimta ta izala ba bid'a ba ne ba. To sai yaya kuma fahimtarsa da hujjojin da yake riko da su, yana ganin abubuwan da 'yan izala suke sun kai ma matakin bid'a. Ni a daidai lokacin da nake ganin abubuwan da suke kurakurai ne, bai kai su zamo 'yan bid'a ba. Sai dai idan aka samu mutum yana aikata wasu abubuwa na bid'a, to akan kira shi da suna mene? Mai ma'asi. In abun na fasikanci ne sai a ce masa fasiki, amma ba za ka ce masa dan bid'a ba, sai ya cika da wabit, ya cika shurut. Wallahi malami ne, ya girme mu, dattijo ne a majalisin mu, amma fahimtarsa shine yan izala yana ganin abubuwan da suke sun kai mai matakin bid'a. Amma ni wallahi fahimta ta shine yan izala ba yan bid'a ba ne ba. Gashi kuma malam ga Dr. Kabir Haruna Gombe a nan wajen yana tabbatar da yan izalan Jos yan bid'a ne, a lokacin da ni yan izalan Jos fa ni ba a waje da ba yan bid'a ba ne ba. Amma ni abin da nake taratsi ne, shi abin da yake ya faɗa a nan wajen yanzu ba taratsi ba ne ba. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Gaskiya sunanta gaskiya ne. Kada ƙiyayyarka da mu ya saka kasa mana adalci. Yawa, wallahi da izalan Jos da izalan Kaduna dukkaninsu ba wanda nake kallo a matsayin yan bid'a ne, dukkaninsu ahlus sunna ne a wajena. Kai, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na, wallahi Allah shine masani, yana da fahimtar yan bid'a ne, ni na sauke shi akai. Na ce masa ba dawabitu tabdi'i da muke da shi, a wani matsayi da ka ɗauki yan izala ka sa su kamar da su yan bid'a? Ta yaya za ka yi kamar da su? Wallahi Allah shine shaida, Allah shine shaida. Kai, wannan hiran ko shekaran jiya sai da muka yi shi da ɗaya daga cikin ɗalibai na. Na ce masa babu inda za ka yi kamar da yan izalan Kaduna su koma yan bid'a, ni a fahimta ta, ni a fahimta ta, saboda wasu kurakurai da suke yi. Saboda haka ni a fahimta ta yan izalan Jos ba yan bid'a ba ne, yan izalan Kaduna ba yan bid'a ba ne. Kurakurai da suke yi za a ci gaba da karatu ne ana fahimtarwa har a gane, kuma ana ganewa. Tunda ana ganewa a hankali za a bari, amma ba zan ɗauke su umai da su yan bid'a ba. Wannan fahimta ta ce. Kuma a daidai lokacin da ɗaya daga cikin dattijanmu, malamanmu da ya fi mu shekaru yana da wannan fahimtar, amma ba fahimta ta bace ba, kuma bai isa ya daura na kai ba, bayi da dama da ya daura na kai, saboda fahimtarsa ce, fahimtarsa daban tawa daban. Wannan shine. To saboda haka abin da muke faɗa shine ayi adalci, ayi adalci. Bari ku ji. Na'am.
Ba wai assalamu alaikum ne ce bidiya ba da aka turo maka ita a matsayin sakula, a matsayin doka, gaban abin da ya fi inganta da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, sallar jami, sallama biyu suka ce yake: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani sahabin ya ce an yaminihi wa an shimalihi, wani sahabin ya ce an yaminihi wa an yasarihi, wani sahabin ya ce idan Annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah yakan waiwayo hatta da raba ya bakati. Wani sahabin sai ya ce yakan waiwayo hatta yura ya bukati, har sai mun ga hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dora dama akan hagu yayin da zai yi sallah. Wai amma kai ka zo wai an hana ka dora dama akan hagu, kar ka kuskura ka dora, sake shikenan. Sai mutum ya zo yana sai ka ce buzuzu, yana wani baya da hannu haka, sai ka ce wani dan shila wai. To wai ga tambaya, ai da malikanci ake fakewa ko ba haka aka ce ba? Ai mu yan Afirka ta Yamma mu malikiya ne. Alaran ma na ce sai ka kawo mun ayar da aka ce yan Afirka ta Yamma Imam Malik malikiya ka turo musu. Ka aya mana.
Bai faɗi aya.
Ba aya. Kai ku ce Allahu akbar. To ni ina da ayar da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi za a yi koyi da shi. Allah ya ce wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
To da aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, annabi ake nufi ko
So kaji raddin dan Allah, wannan raddin mai sanyi ne ko mai zafi ne?
Wannan raddi mai sanyi ne ko mai zafi ne? Shin ɗabi'ar Sheikh Kabir Gombe da maganganunsa ba haka yake ba? So kun kasa canja shi akan ɗabi'arsa. Ni yanzu kun mun adalci don kuna so dole ku canja da akan ɗabi'ata? A mun adalci? Kuma shin 'yan izalan Jos a mizaninsa ne 'yan bid'a? Su ne ake musu irin wannan raddi mai zafi? Su ahlus sunna ne, bangarewa suka yi tsakaninsu. To amma su ake musu wannan raddi fa mai zafin. Amma shi yanzu wannan ba laifi bane. Wanda muka ɗauko muka yi saboda ranmu ya ɓaci an ce ƴan kalakatu suna cikin ahlus sunna, ko muka ga hoton su tare da ƴan bid'a, wannan shine rashin, shine wannan shine taratsi. Kuna nan ɗalibinku yake cewa karantar wanda Dr. Idris yayi, ƴan kalakato sun fi shi iya tafsirin Alkur'ani mai girma, sun fi shi alkhairi ma akan karanta Alkur'ani. Kuma ya je masallacinku har a yanzu ba wanda ya fito ya masa gyara akan haka. Yawa, alhalin ku kuka tabbatar da Dr. Idris ahlus sunna ne kuma malami ne, kuma kun yadda duk da cewa akwai saɓani tsakanin ku da shi a cikin karatuttukan ku akwai matsayoyi da yawa irin wa'annan. In buƙata ta kai ma haka zamu haska wata rana. To amma zai zo ya ce masa Dr. Taratsi ya tafi masallacin shugaba a Adamawa ya je yi wa'azi. Har a yanzu a cikin ku babu wanda ya taka masa burki, ba wanda ya ce masa wannan magana da ka faɗa ka fito ka zo ka janye ta. Saboda yana ƙarƙashin shi'ar na izala za a bashi kariya. Ba za ka iya kawo magana guda ɗaya wanda ni na faɗa a kanka na sa maka suna ba. Ko wannan ya ce wa dakta Taratsi, shi yasa na ce to sakataren Taratsi da muka koya daga gare shi. Kuma maganganun Taratsin ne a nan wajen. Saboda 'yan izalan Jos ba mene bane, ba 'yan biɗa bane su. 'Yan izalan Jos ba 'yan biɗa bane. 'Yan izalan Jos ana da bambancin fahimta ne da su. Kamar yadda kuma ba 'yan biɗa bane ni a wajena. Wanda yake ganin ku 'yan biɗa ne je riƙe fahimtarsa. Amma ni bana kallon 'yan izalan Kaduna matsayin 'yan biɗa. Matsayata kenan, kuma ba wanda ya isa ya tsayar da ni ya kauda ni akan wannan matsayar sai da hujja tabbatacciya. Wannan shine. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu san Allah madaukakin sarki zai mana tsiye. Wannan kenan. Bari in dan sake mai da kalman ku ji. Na'am.
Sanda aka dake shi da sanda hannunsa ya ciwo bai iya dagowa haka, to shine sai ya to kai wai dake ka da sanda, to zaka da da sanda ko a lahira.
Wai sai gashi kawai an aiko wa mutane sakula an ce wai a daina ɗora dama akan hagu, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan daga nan kawai sai aka daina. Ana yin sallama guda biyu, wai rana ɗaya sai ga sakula wai an ce kada a ƙara daga yau. Wai daga yau maganan sallama biyu ta riga ta ƙare, doka ne daga national headquarter, wai dole sai dai kai sallama guda ɗaya. Wai dan ma a ba mu haushi, wai har da wani rangaji rangaji ake, wai sai ayi wani rangaji,
assalamu alaikum.
To na ji ka bani haushi ka zama dan bidiya sai ne. A ba wai assalamu alaikum ne ce bidiya ba, da aka turo maka ita a matsayin sakula, a matsayin doka, kamar abin da ya fi inganta da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To.
Sahabbai da suka yi sallah da Annabi sallallahu alaihi
Wannan maganan tana da hatsarin gaske fa. Ka bani haushi ka zamo dan biɗa. Ka bani haushi ka zamo dan biɗa. Mu duk abin da ake ba wanda ni nace masa dan biɗa a cikin su. Ba wanda nace masa dan biɗa. Amma raina ya ɓaci lokacin da aka ce manzo Allah dan ƙungiya ne, nace abinda shugaban majalisar malamai ya faɗa ba gaskiya bane. Kuma ya tuba, na faɗi wannan magana. Ya tuba. Wannan kenan. So saboda haka sabanin da ya jawo aka yi raddi mai zafi, sabanin da ya jawo aka yi raddi mai zafi wa 'yan izalan Jos a wannan gaba, wannan sabanin fa akan far'iyat ne na suna sallama ɗaya. Duk wannan maganar har aka mai da su 'yan bidiya akan wannan. To mu ma sabanin da muka gani an saba wa sahabban annabi akan zama da 'yan biɗa, akan maganganun magabatan mu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Wa'annan waɗanda suka biyo baya da ya kamata su cikin maganganunsu su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu sun yi magana akan kada a zauna da ɗan biɗa, kada a mu'amalance shi. Amma